Kaga kai nasara a rayuwa to ka yi jira. Yau da gobe sai Allah, wanda ya samu za ya rasa. In har kaga kai nasara a rayuwa, wani za ya rasa. Yau da gobe sai Allah.
A da Allah, in ba za ki damu ba, ina so zan yi magana da ke.
Magana kuma?
Sai dai amma fa ki haƙuri, na san na ɗan katse miki hanzari tunda ban san uzurin ki ba. Sai dai amma akwai abin da Hausawa suke cewa so so ne fa, amma son kai yafi. Saboda tunda kika gifta na jikin tafi da ni, sai dai kuma ba zan iya jurewa ba matuƙar ban zo na sanar da ke da abin da yake cikin zuciyata ba.
Me kenan abin da yake zuciyarka?
Idan ba za ki damu ba, ki sanar da ni sunanki.
Sunana Kairat.
Kai, wonderful, suna mai daɗi kuma sunan ya dace da mai suna.
Na gode.
To Malama Kairat, me zai hana ni exchange ɗin namba, tunda ba mamaki ke ma kina da uzurin ki, kan na katse miki hanzari, in ya so ma yi magana ta waya ko?
Namba na? Okay, gashi.
Shikenan Malama Kairat, na gode. Allah da zan kira ki.
Shikenan. Me sunanka?
So sunana Ibrahim.
Okay, Ibrahim. Na gode.
Bye bye.
Babu abin da yake ɗorewa, wahala ko akasinta, komai zai iya canzawa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Tun ɗazu fa kira na waya kace kana zuwa, sai yanzu kuma za ka.
Eh wallahi, wata rigima na tsaya rabawa a can baya. Sai da na tabbatar ta mutu rigimar sannan na ƙarasa. Kin san idan ka ga ana rigima mutum biyu, ka tsaya ka daidaita tsakani, za ka samu lada.
Assalamu alaikum. Eh, gaskiya ban yi nisa ba. Ok, to shikenan. Ga nan zuwa.
To gashi kuma so nake na tafi yanzu ma wallahi.
Haba baby na, yanzu fa ka zo kuma a ce yanzu za ka juya ka koma.
Wallahi ina da wani uzuri ne na gaggawa, shi yasa ke ga ina so na tafi. Amma ai za mu sake kasancewa tare.
To shikenan, promise.
Ina fatan dai baki fushi.
Ko ɗaya.
Shi yasa kike burge ni.
Na gode.
To shikenan.
Bye bye.
Sai mun yi wa. Bye bye.
Zaman rayuwa shine gaskiya da riƙon amana. In har kaga kai nasara a rayuwa to ka yi jira.
Yauwa, ina jinki. Ok. To shikenan, ba damuwa, yanzu ki faɗa ma ina kike sai in zo mu haɗu. Ok, na gane, na gane. To ba damuwa, ga nan zuwa, dama akan hanya nake zan je wani wajen, to amma bari sai na biyo ta nan. To ba damuwa.
Kai ɗan adam sai ka gane haka.
Assalamu alaikum. Ce har kin fito?
Na fito.
Kin ma riga ni fitowa kenan. Ko dai tare muka fito?
Dama ba wani abu ne ba ne ba yasa na kira ka. Za mu je fatin ɗin, za mu je bikin wata cousin ɗina, kuma motocin gidanmu duka an ɗauke su an fita da su. Sannan na zo nan ma na tarar su ma sun fita da tasu mota. Shine nake so ka ba mu aron motarka. Za mu je wurin fatin ni da ƙawaye. Kamar ya to?
A ba komai, kawai dai kin san mota tana gurin, tana gareji. To ban ji daɗi ba da ya sa kika tambaye ni a daidai lokacin da ba ki.
Sa'id. Sa'id, wai me isa kwanan nan kake min irin waɗannan abubuwan da kake min? Ni fa kwanan nan na kasa gane kanka. Na kasa gane ina ka dosa.
Inda na dosa Badariya sai gareji. Ta ajiye ni a gareji, ai ba inda zan dosa in ban da gareji. Ki ji na ce miki dama wani guri zan je ba. Fitowar da na yi ma daman gareji ne, amma kar ki damu, zan je in duba in an gama gyaran, to in Allah da za ki gani ba matsala. In kin san ba mu da ai ba ma.
Yanzu dai abin da kake nufi kenan ba zan samu mota a yanzu ba ko?
Kar ki damu, zan je gareji yanzu, in ji an gama gyaran zan miki. Badariya, tsaki fa kike ma.
Na yi ma tsakin kai waye?
A so ka akwai daɗi, kar ka zamo ɗan basaja. Rayuwa sai da amana, kar da miyo jari hujja.
Malam Ammar.
Ah, Nafisa.
Kwana biyu kayi wuyar gani.
Haka dai kika ce.
Wai kaga yanzu har yanzu abokinka ya ƙi yarda da ni, gani yake kamar zan kuma yaudararsa. Ya na cewa wannan yarinyar?
Lallai. Wato Nafisa, da a ce za ki haƙuri, da hakan ya fi miki komai sauƙi saboda Salim ya yi nisa ba zai ji kira ba.
To shikenan, babu damuwa. Zan yi iyaka yi na. In na ci nasara shi kenan.
To ai bari ki ji in gaya miki gaskiya. Tun da ya karɓi soyayyar Hafsat, yanzu ba shi da wani buri, ba shi da wani guri da yake so ya buƙata ya ji ana magana ba tare da maganar Hafsat.
Ka san akan ce a rashin tayi akan ba a rawa. Shikenan, to ni bara in je. Sai an jima.
To shikenan, na gode.
Yau da gobe sai Allah, wanda ya samu za ya rasa. In har kaga kai nasara a rayuwa wani za ya rasa.
Nan ne gidan?
To nan ne ƙofar gidan. Ibrahim? To ga dai gidan namu. Yanzu na zo na nuna maka shi kenan, ba za ka ƙara ce min baka san gidan mu ba.
Gaskiya ga gida dai na gani kuma gida ya yi kyau. Kaga gida kamar ba a Najeriya ba.
Kai Ibrahim, yanzu wannan gidan ne kamar ba a Najeriya ba?
A ba wai ai kina ganin gidan kin san cewa ko da yake masu abu da abin su ke ba za ki ga haka ba, amma ni dai na gani.
Kai Ibrahim, banda zolaya mana.
Kyau sosai. Ai ba maganar zolaya ba ne, magana ce ta gaskiya. Gida ya yi kyau sosai.
To shi kenan, yanzu bari in shiga sai in kawo maka abin sha ko?
No, ba sai kin je ba saboda kin ga ai ba a shirye na zo ba, kuma ba wai zuwa ne na musamman ba, akwai zuwan da zan yi na musamman.
To saboda me?
To ai kin ga yanzu ke ma kina da uzuri, ni ma ina da uzuri, dad ɗina ne ya aike ni kuma na zo na karɓi saƙon, ya kamata in je in kai mai da wuri.
To yanzu yaushe za ka zo ka faɗa min sai in tanade ka sai in maka.
Kar ki damu, zan iya kiran ki ko da wani lokaci, ba mamaki kika sani ko an jima ma in kira ki in ce zan dawo, kin san na ƙagu fa in ci gaba da gani.
Da na ji daɗi sosai.
Gaskiya ne, to shikenan.
To shi kenan, yanzu bari in taka maka ko?
To ba damuwa.
To na gode.
Soyayya jari ce amma ga wanda ya sa haja. Cin amana ba daɗi, duk wanda ya yi ya shiga danja. Kaso a so ka akwai daɗi, kar ka zamo ɗan basaja. Rayuwa sai da amana, kar da miyo jari hujja.
Hello Daddy, ga nan tahowa. Na taho akan napep ɗin amma ya ce ba zai ƙaraso da ni cikin layin ba.
To babu komai, amma da Allah ki kula, kin san jakan nan akwai muhimmiyar takarda a ciki. Takardar nan da na saki karɓa a wajen Alhaji Hilal. Takardun mu ne da aka je aka sa mana hannu a Abuja, saboda haka ya kamata ki kula sosai.
Ok, ba matsala, ai mai mashin ɗin ma ya ce ba zai ƙaraso da ni layin ba, a ƙasa zan ƙaraso cikin layin. In Allah ya da Daddy na zan kula sosai kaji.
To da Allah ki kula sai kin ƙara so.
Eh, insha Allah Daddy.
Ke, bani wa'annan, me a cikin jakar?
Kai me haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me haka?
Ba za ki bayar ba ne? Na kashe ki, me a cikin jakar nan?
Kai?
Bani wa'annan jakar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bai Allah, me ke faruwa?
Wallahi wanda ya ƙwace jakar ce.
Jira.
Yau bayar Allah, ga jakarki.
Kai, amma na ji daɗi wayyo Allah ya aka yi karɓo min.
Kar ki damu.
Wayyo Allah na. Kai.
Kin san da ya tafi yana gudu yana tafiya bin sa nake yi. Wannan gudun da nake sai tsautsayi ya sa ya faɗi. Sai yadda jakar da wayar ya gudu.
Amma na ji daɗi sosai wallahi, godiya nake.
Haba, haba, kar ki damu. Ai duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimake shi, kuma ina da tabbacin ni ma wata ran za a iya samun da za a iya taimaka na taimako sosai fiye da wanda na yi. Ai ba wani abu ba ne, kar ki damu.
Amma dai Allah in ba za ka dawo ɗan ban nan banka. Godiya nake. Sai ka
Ba komai, yanzu sai ki biya ki ba a hankali ki tafi a nitse, sannan kuma ki riƙa duba duba saboda suna nan a laɓe ko ina unguwan nan ba ta zama daidai.
Godiya nake, sai na kaje ni na je gida zan haɗa ka da daɗi ya ku magana.
To ba wani abu. To ba wani abu, na gode, sai an jima.
Allah shi ke ƙarawa.
Rayuwa kenan, rayuwa ta juya min baya. Yanzu ba ni da wani gata kenan, tunda mahaifina shine gata na, sai Allah shine gata na, mahaifina ne gata na. To yanzu shi ma na je ya kore ni, na ƙara min kuɗi amma abin ya ci tura. Wa'inda aka ban gashi an damfare ni, komai ya ƙare min. Ba kuɗi, ba motar hawa, ba abokan, ba 'yan mata. Dole ne ka yi karatun ta nutsu. Kai, anya ba wata sana'ar zan nema ba? Dole ne na nemi wata sana'ar, in ba haka ba abin da zan ci ma fa sai ya gagare ni. Dole na je na nemi Mustapha. Bari ka gani.
Ce a gobe sai ka shanye zuma. Rayuwa ba ta da tabbas, babu abin da yake
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Salim, ina jin ka, me ke tafe da kai?
Dama na zo ne in sanar da ke cewa ina son ki, saboda haka yanzu na karɓi soyayyarki.